Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 60. Muna nan zaune yana aikin sa, ni kuma ina faman kallon sa. Lemon kaɗan na sha saboda gas kada ya riƙa taso mun bayan na kwanta. Shi kuma tas ya shanye coke ɗinsa, sannan ina gani aka kira wayarsa kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya tashi. Yana kallo na ta gefen ido, ni kuma sai ne kamar ban gan shi ba. Fita ya waje ya wayarsa, sannan ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin yamma ta yi ya sa na tambaye shi me za mu dafa. Shiru ya yi, sai kuma can ya ce kada na dafa komai. Ba mu muka tashi daga falon nan ba sai da aka kira magariba, ni ce ma da na gaji da zama na ɗan kishingiɗa. Sai da ya juyo ya ganni ne ya ce min na tashi na zauna, an kusa kiran sallah. Shi kuma ya fita masallaci, ni kuma na tawa gida. Bai dawo gidan ba sai bayan isha'i. Da ya dawo wanka ya sake yi ya sauya kaya. Ya ce na yi wanka za mu fita. Ban Musa ba, na shiga na yi wanka na sauya kaya zuwa wanda na ɗinka da aurenmu. Na saka farin hijabi, shi ya kulle ɗakin muka fita. Bai gaya min ina za mu ba sai da muka hau adaidaita muka isa. Na ga an rubuta Usmaniya Restaurant. Karo na farko da na taɓa zuwa irin wannan wajen kenan a rayuwata. Dare ne amma kamar rana, mutane sai harkokinsu suke yi. Ga masu zuwa cin abinci nan birjik. Wasu irinmu, wasu kuma su kaɗai. Zaɓin abin da zan ci ya bani, sai na rasa me zan ci. Sai na ce a bani farar shinkafa da miya. Shi kuma sai ya ce chips za a bashi da maltina. Ya ce ni ba zan ci chips ɗin ba. Girgiza masa kai ne, bai ƙara magana ba, ya magana aka kawo min farfesun kaza. Sai da aka kawo na ji kunya. Tunda muna cikin wani babban falo ne, ga mutane su ma duk a zazzaune. Sai dai kowa yana harkar gabansa ne, shi yasa na ce masa ba zan ci ba. Harara ya sakar min kafin ya ce duka zaki cinye tunda ba asarar kuɗi na zan yi ba. Ba wasa a magana sai yasa na fara ci kaɗan kaɗan. Lemon Hollandia ya ce a kawo min tunda ya ga ban cika shan mai gas ɗin ba. Ƙarshen ta dai sai da kowa ya watse ya bar mu ina ta cin abinci sannu sannu. Gashi ciki na ya cika na kasa cinyewa. Farfesun kazan shi kuma tuni ya gama yana gefe. Ya yi fuska abinsa. Ganin haka ya sa na kira sunansa, juyowa yana kallo na bai amsa ba. Ganin haka ya sa na ce na ƙoshi wallahi. Zai yi magana ne saurin ƙara cewa wallahi kalli cikina. Gani ya kamar ina ƙoƙarin buɗe masa cikin yasa da sauri ya miƙe ya ce mu tafi. Muna tare da shi ya ciro wallet ɗinsa ya ba su wani kati kamar dai ATM ne aka ciri kuɗin. Mun fito daga wajen kenan yana tafiya ina gefensa sai faman kalle-kalle nake yi. Ina ƙara kallon wajen. Can garin kallo na ci tuntuɓe na kusa faɗuwa sai da ya tare ni. Cikin tsare da ido ya ce me kike kallo haka? Cikin sauri na ce Asadi ina ne nan? Sai da ya sake ni sannan ya riƙe hannuna muna tafiya zuwa bakin titi. Ya ce kina ji ana cewa Kongo? Na gyaɗa mishi kai, shi kuma ya ci gaba da faɗin to nan ne. Ƙara bin wajen ne da kallo yana faɗin yana da kyau. Bai yi magana ba sai ma ƙoƙarin tsaida mana da abun hawa yake. Mun koma gida 9 da wani abu na dare, gashi na ƙoshi da yawa. Shi yasa muna komawa ne shirin kwanciya. Shi kuma sai da ya ƙara yin wanka. Ni har mamakin sa nake yi, baya gajiya da wanka. A falo ya kwana kamar yadda muka saba, da safe kuma shi ya fita ya siyo ƙwai na soya mana. Sanin baya son ƙarni yasa na saka mu ƙwan kayan ƙamshi irin su citta da tafarnuwa. Muka sha titin da ya siyo mana biredi. Da rana kuma ya ce ne masa ɗan wake da salad. In kuma dafa ƙwai. Shi ne mana muka ci muka ƙoshi. Tun na manta da su Ummi ban ƙara bi ta kansu ba tunda bana fita. Ko da yaushe muna cikin ɗaki tare. Shi ma in ya fita sai dai in za shi masallaci ko zai fita siyan wani abu. Da daddare kuma tsire ya je ya siyo mana da yogurt muka sha muka kwanta. Da safe kuma ya je kasuwa ya narko min cefane. Wannan karan bai siyo kifi ba sai nama, sai kuma ya siyo naman kan rago. Ya ce na dafa masa yana so. Cikin lokaci ƙanƙani na zage na dafa masa mai romo da yaji da kayan ƙamshi, kuma ya ci da yawa tunda ko taliyar da na dafa da rana bai samu ya ci ba.
Da daddare ma shi na ɗumama masa ya ci da biredi. Ni dama naman ganda bai dame ni ba, ban wani ci da yawa ba. Shi yasa ya kalle ni ya ce yarinya baki san daɗi ba. Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Zamana da Asiri zama ne na mutunta juna. Yanda yake tafiyar da ni kamar ƙanwarsa, ni ma sai na ɗauke shi da daraja sosai. Ko da yaushe muna tare da juna ba mu cika hira ba, sai ta kama. Amma yana taya ni shara ko zuba ruwa da kuma zuba ruwa domin ban yadda na yi ba. Har girki wanke-wanke ne dai baya yi domin ya ce bai iya ba. Amma yana wanke toilet, sannan in zai yi wanka ya haɗa da in zai yi wanki ya haɗa da na ya wanke. Ɗauraya kawai nake yi. Na fita na shanya a waje. Ranar ko na fita shanya muka haɗu da Ummi, ta kalle ni, ni ma na kalle ta. Kamar ba zan yi mata magana ba, sai kuma na duba wani abu da ya sa na juya ne mata sallama, ta amsa ya mutse. Daga nan na koma na ci gaba da shanya kayan mu ni da shi. Tsaya ta kam tana kallo na, kuma na san bayan Fadila ta dawo sai ta gaya mata. Suna ganin mijina amma kuma ba fuskar da za su san wani abu a kan shi. Kuma Asadi ya gaya mini tare suke sallah da mazajen su a masallacin unguwar. Amma iyakarsu da su gaisuwa. Tun bayan auren mu sai wannan zuwan nasa suka taɓa waya da amma tun bayan tafiyarta. Sun gaisa sosai, ya ce mata za mu zo mu gaishe ta. Ta ce mu yi zaman mu. Adda ce da aka bata su gaisa ta mishi maganar ko ya sanar da danginsa game da Asiya, sai ya ce mata i sun sani. Adda ta ce to tunda sun sani ya kamata ka ɗauke ta ka kai ta ta ga ahalinka su ma su ganta. Ya amsa mata da insha Allahu. Tun ina saka ran zai ce min zai tafi har na sakankance. Wata rana in mun ji dafa abinci sai ya ce na shirya mu je. Wata rana in mun ji ba ma son dafa abinci sai ya ce mu shirya mu je waje mu ci abinci. Dalilin Asadi ya sa na san wasu daga cikin gidajen abincin garin Zaria da a baya ban san su ba. Kuma in zaman shirin ya mana yawa sai ya ce na zo mu yi kallo, sai ya kunna mana kallo a cikin ƙaramar laptop ɗinsa. Ba na Hausa ba ne, fina-finai ne, sai dai kawai fassarar Turanci shine yake min bayanin abin da suke faɗa in muna kallon. Duk da rabi da kwata ba gane komai nake ba, amma kuma ina jin daɗin hakan. Dalilin hakan sai muka ƙara samun sakewa da juna. Ranar nan ina zaune ya ce mu shirya mu je gidan Adda Fati mu gaishe ta. Nan da nan ko na fara murna, bayan la'asar muka tafi. Muna hanya ya kalle ni yana faɗin haka zaki je baki riƙe komai ba. Sai na ce to me zan siya musu? Kallo na ya ba tare da ya magana ba. Sai da ya ga mun zo wani shago ya ce mu tsaya. Ya fita da kansa sai gashi ya dawo da leda cike da biskit da chocolate da alawoyi. Wani abu na bani mamaki game da Asadi bayan kashe wayarsa da kuma rashin yin waya a gabana. Sai kuma yanda yake kashe kuɗi alhalin na san bashi da sana'a mai ƙarfi. Asali ma yana ƙarƙashin wani ne. Kuma a yanayin kashe kuɗinsa bai yi kama da wanda ke ƙarƙashin wani ba. Duk da ya ce gwamnati na biyan sa, amma kuɗin da yake kashewa ya fi ƙarfin kuɗin da ke da shi. Na kasa yin magana ganin kamar ba hurumina ba ne. Adda Fati da mijinta kamar su goya mu, Adda Fati bakinta ya ƙi rafuwa ita da Habiba da ta dawo daga Islamiyya. Tare suka fita masallaci da baban Hanifa suka dawo. Suna falo suna hira, ni kuma muna ciki muna hira da Adda Fati. Tana faman tambaya ta yanayin zaman mu. Na ce mata lafiya lau, ko matsalar su Ummi ban faɗa mata ba. Kallo na ta kafin ta ce ya magana zuwa can garin nasu. Sai na kasa ce mata ban masa magana ba, sai kawai na ce mata ya ce za mu je in ya samu lokaci. Adda Fati ta ce gaskiya ki takura masa, ya kamata ku je ki ga 'yan uwansa su ma su ganki. Jinjina mata kai ne alamun to. Ina jin ta tana ta yin bayanin fa'idar haka, ciki har da tunanin kada mu zo mu fara tara zuri'a. Sannan ta tambaye ni ko a waya bai taɓa haɗa mu yi magana da kakar tashi ba. Na ce mata a'a bai taɓa bani ba. A raina na ce shi wannan wayar tasa ma ai ban taɓa ganin ta ba. Ko da yaushe tana jikinsa. A can falo ma haka baban Aliyu ya tasa Sadi da tambayoyi, shi kuma yana ba shi amsa a taƙaice.
Tambayar da ta bashi mamaki shine da baban Hanif ya ce, "Wani aiki kuke yi ne kai da mai gidan naka?" Sadiq ne ya kalle shi kafin ya ce, "Gwari muke yi, harkar gwari ne." Baban Hanif ne ya kalle sa cikin mamaki. Kalamansa shi dai a jikin Sadiq bai yi kama da mai aikin wahala ba. Sadiq da ya fahimci haka sai ya ce, "Muna zuwa gari gari har kudu ma muna zuwa." Sai ya ce, "Allah ya taimaka. Shi mai gidan naka a nan garin yake?" Sadiq ya saurin cewa a can Kano yake. Tun kafin baban Hanif ya watso masa wata tambayar ya miƙe yana faɗin, "Na zo mu tafi kada mu yi dare a hanya, mu kasa samun abin hawa." Sai ya tashi ya je ya kira ni, muna tsaka da hira da Adda Fati ya leko ya ce, "Na taso mu tafi." Hijabi na kawai na saka na fito, Adda na ta godiyar tsarabar yara. Har waje suka raka mu ita da Habiba da kuma baban Sanifan. Da ƙafa muka taka har bakin titi sannan muka samu adaidaita zuwa gida. A hanya ya tsaya ya siya mana gasasshiyar kaza da madara. Muka koma gida muka ci sannan muka kwanta. Sai na lura kamar Sadiq yana cikin damuwa. Yau ko kallon bai kunna mana ba. Kawai yana kwance ne ya rufe idonsa. Ganin haka ya sa ni ma na shiga ciki na kwanta. Sadiq ya daɗe bai bacci ba yana tunanin wani abu tunda 'yan uwan Asiya suka fara damuwa da sanin danginsa ya san fa akwai matsala. Shi baki ɗaya ma 'yan uwan nasa fushi yake yi da su tun abin da ya faru kafin tahowarsa. Sun ki kira shi duka ya ƙi ɗaga wayarsu. Umma ce kawai yake ɗaukan wayarta sai Abba sannan Sultana ma na kiran shi. Abin da ke bashi mamaki ganin saƙonninta ma masu kama da soyayya da kulawa da take tura mashi. Shi kuma bai taɓa kiranta ko sau ɗaya ba. Ya san shi ne ƙarami a cikinsa amma ya san yadda mata suke jan ragamar gida in dai suka yi yawa a waje. Ba zai bari su shiga rayuwarsa ba, su takura masa, kowacce ta je ta ji da gidanta, da mijinta da 'ya'yanta. Sannan ya fara lura da in bai jajirce ba ko auren Sultana yayi, su za su riƙa tafiyar masa da matarsa. Shi yasa ya tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoro. Babbar yaya ta kira shi tana faɗin yayi haƙuri ya kira ta za su yi magana. Shi kuma baya so Asiya ta fahimci wani abu shi yasa so tari yake barin wayarsa a kashe. Sun yi magana da Tahir sau biyu kuma bai taɓa sanin baya Gusau ba. Sun yi magana akan tare za su dawo Zaria. Ya kwana da tunanin yadda zai tambayi Asiya abin da take so ta fara sana'a in ta samu jari. So yake yi kafin lokaci ya ƙure, ‘yan uwanta su gano abin da yake ɓoyewa ya sallame ta. Shi tausayinta yake ji shi yasa har lokacin ya kasa aiwatar da tsarinsa. Washe gari kuma Ramatu ce ta kira ni tana gaya min Nur ba lafiya. Na gaya mishi sai ya ce an jima za mu je mu gaishe ta. Kamar zuwan Adda Fati da yamma muka je gidan Ramatu cikin sa'a muka samu Nura. Ya dawo suka haɗu da Asadi suna ta hira. Ni kuma muka shige cikin ɗaki. Ita kaɗai na faɗa ma inda muka ƙare da su Ummi. Ramatu ta murmushi kafin ta ce, "Kin manta na taɓa faɗa miki gangariyar miji na nan zuwa gare ki Hasiya? To shine Sadiq, ina da tabbacin shine wanda zai zama bango gare ki har abada Hasiya. Kuma shi zai zama kariyar, kuma wanda zai taya ki wajen karɓar duka ƙaddararki." Sai na kasa Musa Ramatu saboda na san gaskiya ta faɗa. Asadiq ne mutum ne mai hangen nesa da sanin zahirin rayuwa. Nan ma sai dare muka koma gida. To.